والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. 6 ga watan Rabi'u Sani, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 28 ga watan Septemba, shekara ta 2025 miladiya. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a karatunmu na littafin Sahihul Bukhari a wannan masallaci mai albarka na Usman Ibn Affan. Yau za mu tashi a cikin tafsirin suratu Al-Munafiqin kenan, faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allahu lahum inna Allaha la yahdi al-qawma al-fasiqin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ko ya nemi musu gafara ko bai nemi musu gafara ba, to Allah dai bai zai gafarta musu ba. Allah ya yi fushi da munafukai, ba zai yafe musu ba. Kuma jiya mun karanta da ku cewa laifi suka yi, aka zo aka gaya wa annabi, ya kira su, suka ƙaryata kuma suka yi rantsuwa akan ƙaryar. Annabi ya ce su tafi, har aka zargi shi Zaid da ya kawo labari cewa kamar ya faɗi maganar ba haka take ba. Allah ya saukar da aya ya gaskata abin da sahabi Zaid ya faɗa, ya gaskata shi. Annabi ya daɗa kiran munafukan nan, Abdullahi dan Ubay dan Salul kenan, ya ce ka zo a neman maka gafara saboda abin da aka faɗa kun faɗa a kanmu da kan musulunci, Allah ya gaskata cewa kun faɗa. Lawau ru'usahu, suka juya kawo kansu, suka yi banza da annabi, suka ƙi kula annabi. Ya kira su su zo a yafe musu, kai da kai laifi ka zo a yafe maka, kana daga kai. Suka ƙi zuwa. Shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce da shi: sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum, ko ka nemi musu gafara ko baka ma nemi musu gafara ba, lan yaghfir Allah lahum, Allah bai zai yafe musu ba. Kuma lalle inna Allah la yahdi al-qawmal fasiqin. To daga nan ne aka ce Allah baya yafe munafiki duk wanda ya mutu yana munafurci, kuma ba za a nemi masa gafara ba. Wata rana shi wannan shugaban munafukan da ya mutu, ɗansa sahabi ne shi kuma babba mai imani. Ɗansa sahabi ne babba mai imani. Ya zo ya ce, ya Rasulallah, ka san yanayin da mahaifina ke ciki, gashi ya mutu, kuma ya mutu a cikin munafurci. Ko za ka yi min alfarma ka ba ni rigarka in lulluɓe shi a cikin kabari, ko zai samu sauƙin azaba? Wannan ɗan ne fa ya san cewa sai Allah ya ƙona ubansa, saboda uban munafiki ne. Annabi ya ɗauki riga ya bashi. Sannan annabi ya zo zai masa sallah. Sai Sayyidina Umar sai ya riƙe manzon Allah ya ce, ya Rasulullahi, ya za ka yi masa sallah? Baka sani ba wannan, ka manta wannan munafiki ne, shi ya mana kaza, shi ya mana kaza, shi ya mana kaza, shi ya mana kaza.
Manzon Allah ya ce da Umar, ka matsa, zaɓi Allah ya bani, in musu gafara, in nemo musu gafara ko ba zan nemo musu gafara ba. A wata ayar Allah ya ce in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Idan annabi zai nemo wa munafiki gafara, Allah ya yafe masa sau 70. 70 ɗin nan a larabci shine ƙurewar lamba na faɗan abu mai yawa na balarabe, ba wai 70 ɗin ake nufi ba, sau ba wai shi yana cewa sau ba na gashin tinkiya. Ko sau nawa za ka nema musu gafara, Allah bai zai gafarta musu ba. Lan yaghfir Allahu lahum, Allah bai zai gafarta musu ba. Wannan ɗaya ne malam daga cikin illar wato munafurci. Duk wanda ya kuskura mutuwa ta riske shi yana munafiki ya shiga uku, dan wuta ne. Allah ya kare mu. Bari mu ji hadisin da ya kawo. قال حدثنا علي قال حدثنا سفيان قال عمرو سمعت جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال كنا في غزاة. قال سفيان مرة في جيش فكسع رجل من المهاجرين رجل من الأنصار، فقال الأنصاري يا للأنصار، وقال المهاجري يا للمهاجرين. فسمع ذاك رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال ما بال دعوى الجاهلية؟ قالوا يا رسول الله كسع رجل من المهاجرين رجلا من الأنصار. فقال دعوهما فإنها منتنة. فسمع بذلك عبد الله بن أبي فقال فعلوها، أما والله لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل. فبلغ النبي صلى الله عليه وسلم فقام عمر فقال يا رسول الله دعني أضرب عنق هذا المنافق. فقال النبي صلى الله عليه وسلم دعه، لا يتحدث الناس أن محمدا يقتل أصحابه. وكانت الأنصار أكثر من المهاجرين حين قدموا المدينة، ثم إن المهاجرين كثروا بعد. حديث علي بن عبد الله المديني مالم إمام البخاري، علي بن المديني شين علي بن عبد الله المديني، daga malaminsa Sufyan, shine Sufyan ibn Uyayna, daga Amr shine Amr bin Dinar, ya ce na ji Jabir bin Abdullahi al-Ansari, Jabir dan Madina ne, radiyallahu anhu, ya ce kunna fi ghazatin, wata rana muna wani yaƙi, mun je wani yaƙi. Allah ya ji kan sahabbai, Allah ya ƙara musu imani da aljanna. Malam duba mutuwa yadda take, amma sahabi zai ce maka mun je wani yaƙi, an je yaƙi da shi, an yi yaƙi, kashe-kashe, musulmi ya kashe kafiri, kashe kafiri ya kashe musulmi. To sai wani abu ya faru. Wani yaƙi ne? Shi ne yaƙin Bani al-Mustaliq. Yaƙin Bani al-Mustaliq. Qala Sufyan, to wani Sufyan ne ya faɗa? Sufyan ibn Uyayna, wannan shine malamin Ali ibn al-Madini. Marratan fi jaishin, a riwaya sai ce wata rana muna cikin rundunar yaƙi, sojoji, jaish. Kenan wannan fi jeshin badal ne na gaza. In kun lura can da farko sai ya ce Kunna fi ghazatin. To a wata riwayar kuma sai ce kunna fi jaishin. Kenan jaish din shine badal na gaza. Maimakon ya ce kunna fi ghazatin wani yaƙi, sai ce kunna fi jaish. An gane ko? Shine badal. Na gaya muku yaƙin Banil Mustaliq ne. Fa kasa rajulan min al-ansar ko min al-muhajirin afwan. Kasa'a shine daraba, kasa'a daraba, ko kace duka ko kace mari, duka ne ad-darb shine al-kas'u, al-kas'u ad-darbu. Wani mutum cikin muhajirin ya daki wani cikin mutanen Madina. Wane ne ya fara duka? Ɗan Makka ya daki ɗan Madina. Ɗan Makka su ne wanda suka yi hijira daga Makka zuwa wani sunan shi, zuwa Madina. Wannan mutumin shi ne Jahjaha ibn Qais. Jahjaha ibn Qais a wani ƙaunin. Wasu suka ce shi ne Ibn Sa'id al-Ghifari. Ma'aikaci ne ga Umar ibn Khattab. Shi ne yake riƙe dokin Sayyidina Umar, yake jan dokin Umar yana tafiya da shi. Shi wannan mutumin wanda ya yi dukan kenan. Sai ya daki wani cikin mutanen Madina. Waye mutumin Madina? Shi ne Sinan ibn Wabra al-Jahmi. Sinan al-Juhani kai. Sinan ibn Wabrata al-Juhani. Jahjaha ya daki Sinan, ya daku sosai. Shi kuma wannan mutumin Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ne. Fada ya tashi. Sai shi mutumin Madina sai ce, ya lal ansar, ina mutanen Madina, ku zo ku taimaka mini, ga ɗan Makka ya dake ni. Kalmar ya lal ansar kalma ce ta yi gasa, yana neman ghaus, yana neman taimako. Kawai sai ya kira mutanen garinsu. Shi ma ɗan Makkan sai ce to haka ne, sai ce ya lal muhajirin, ya ƴan Makka ku zo. Kaga ƙabilanci ya shiga. Ƴan Madina ku zo ku taimake ni. Ƴan Makka ku zo ku taimake ni. Kenan za a yi faɗa tsakanin al'ansar wal muhajirin, su ne kuma sahabban. To a riwayar Ibn Mirdawai an yi bayanin to me yasa wani ya daki wani haka kurin, haka kawai sai wani ya mari wani, wani ya daki wani. A sababin shi ne wani tafki ne na ruwa, sai raƙumin ɗan Madina ya je sha ruwan ba tare da izini ko yardar shi ɗan Makkan ba, kuma yana da haƙƙi a kai. Kai ya za a yi abin da kai zo sha mana ruwa, an sha ɗin katsau ya ɗebe shi da mari.
Wannan ya ce ina yan uwana, wannan ma ce ina yan uwana. Kwatsam sai a kunna annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai annabi ya ce ma balu da'awa jahiliyya, me yasa ake mana kiranye irin na jahiliyya? Ya za a zo mana da maguzanci nan? Ya zan ji ana cewa 'yan Madina, 'yan Makka, a kan me? Qalu ya Rasulullah, kasa rajulun min al-muhajirin rajulan min al-ansar. Suka ce ya manzo Allah, ai abin da ya faru, wani ne cikin muhajirina ya tafke ko ya doki wani daga cikin mutanen Makka, ai mutanen Madina. Sai annabi ya ce to da uwa fa innaha muntina, ku daina da'awar kabilanci. Ina yan uwana Fulani, ina yan uwana Hausawa, ina Yarbawa, ina Ibo, ina yan kaza, ina yan kaza. Jahiliya in dai a musulunci ne babu. Ina yan arewa, ina yan kudu, ba bambanci tsakanin musulmi ɗan arewa da musulmi ɗan kudu, duk sunansu ne musulmi. Har wani ne cewa ai shi saboda shi ɗan arewa ne yana jin musuluncinsa ya fi na ɗan kudu. A duk ɗaya ne. Talk less of their different tribes, ƙabilancinsu da ƙabilunsu da duk ba ruwan musulunci da wannan, kawai Islam. Ba tsakanin kafiri ne da wannan akwai bambanci, kafiri da musulmi, kuma da kafirin arewa da kafirin kudu duk sunansu ne kafirai. Annabi ce to ku daina wannan abu ne mai ɗoyi, shine muntin daga natin. Kalmar muntina kalimatun khabisa qabiha, wannan mummunan kalma ne mara kyau, mara daɗi, abu mai ƙwari ne kuke faɗa kuna mana da'awar jahiliyanci a cikin musulunci. Annabi ba ya kashe magana ba, shugaban munafukai sai ya jiyo labari, fa sami'a bidhalika Abdullahi ibn Ubay ra'sun nifaq kenan. Abdullahi dan Ubay shugaban munafukai ya samu labari, ai kaji kaji an yi faɗa da ɗan ɓangaren ka da wani ɗan Makka. Faƙala sai ya ce fa'aluha, haka suka yi su waɗannan ‘yan Makkan, haka suka mana, fa'aluha, haka suka yi. Ka duba maganar ma da izgilanci malam da raini a ciki. Mu da suka zo garinmu, tunda shi ɗan Madina ne, suka zo garinmu muka ba su wurin zama, suka zo garinmu muka ba su gonaki. Ka duba fa, shi fa kafiri ne, amma yana faɗan abin da musulmi suka yi wa ‘yan uwansu musulmi, amma sai shiga rigar.
Ƙabilanci.
Eh, kuma yanzu shi ne suke so hatta ruwan tafki da mutumin mu ya je ya sha su suke su ƙwace mana. A wata riwaya ta Ibn Ishaq, Abdullahi ibn Ubay cewa yi aqad fa'aluha nafaruna wa kanu fi biladina, dama haka suka yi, su zo garinmu kuma su kore mu, har wani ya ɗauki hannunsa ya daki mutanenmu. Ya ce wallahi ba mu za a yi wannan abu ba, a isa ba.
Yace kenan mun ɗauko su, mun ciyar da su, mun shayar da su, mun musu duk abin da za mu musu, shine za su yaƙe mu. Sai ya juya kan mutanensa, ‘yan uwansa munafukai, ya ce gashi nan kun ba wa wannan Muhammadu, kun ba shi wuri ya zo da mutanensa, suna so su ƙwace mana gari. Kaga ƙabilancin munafiki. Ya ce wannan ku kuka jawo kanku, hada ma fa'altum aw ma sana'tum bi anfusikum, ku kuka yi wa kanku wannan. Irin yana zargin mutanensa, me ma za a ba wa annabi Muhammadu da sahabbai dama ma su zo Madina ma? Ya ce abu ne da kuka yi ne kawai, kuka halatta musu garin ku, kuka ba su dukiyar ku. Ya ce amma wallahi law kafaftum anhum latahawwalu ankum min biladikum ila ghayriha. Da lokacin da suka zo ‘yan Makkan da suka shigo muku Madina, da kun ƙi taimakon su, da sun bar garin nan, da ba su suka zauna mana a gari ba. Da lokacin munafiki ne fa yake faɗan wai dan me za a taimaka mutanen Makka, ai sun zo sun mamaye musu gari. Jama'a, ina so ku lura da waɗannan kalmomi, ku lura da irin waɗannan kalmomi. Duk inda munafiki yake haka yake, shi baya duba addini, shi kabilanci yake duba. Kuma ko ana sallah da shi, kana sallah yana sallah, kuna amfanin karatu ne aiki da shi. Yasa masu addini duk inda suke za ka sai ci in dai dan uwanka mai sallah ne, to kar ka yadda ka kama magana kabilanci, dan gari kaza, dan wuri kaza. Daidai wata hira dai kawai ta duniya, amma babu magana ai mutum gori, ko a ce za a kore shi, ko a ce za a wulaƙanta shi, ko a ce ai bako ne ma, ai asalinsa ma kaza ne. La, ko ina ne kuwa. To ga amsar da ya faɗa. Amma wallahi la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall. Wallahi, tun da dama na gaya muku a wani yaƙi ne ko na Banil Mustaliq, ya ce wallahi muka dawo Madina za su gane kuransu. Mai ƙarfi sai ya kori ƙasƙantacce. Abin da yake nufi, su Abdullahi ɗan Ubay ɗan Salul su ne asalin 'yan Madina, 'yan Makka ko ai baƙi ne zuwa suka yi. Da annabi Muhammadu da sahabban da suka yi hijira ai duk baƙi ne. La yukhrijanna al'azzu minha al'adhal. Ya mace annabi da sahabbansa a matsayin azilla, ya billah. Fa balaga annabiya, labari ya zo gurin manzon Allah, ka ji abin da wannan munafiki ya faɗa. A wannan riwayar, faqama Umar faqala ya Rasulullah da'ani adrib unuqahu. Sayyidina Umar ya tashi, labari yana zuwa masa, ya ce ya manzan Allah, ba ni wuri zan sare wuyan wannan munafiki. Mu zai gaya haka? Annabi zai gaya haka? Ban wuri in sare shi. Da'ani adrib unuqa hadha almunafiq, in sare wuyan wannan munafiki. Kaji annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam da'ahu. Yace ya Umar, ƙyale shi. La yatahaddathu an-nasu anna Muhammadan yaqtulu ashabahu, saboda kada mutane su zo suna zance a gari su ce ai Muhammad yana ta kashe sahabbansa. Su mutanen gari ba su san cewa shi munafiki ba ne. Da haka in na kashe shi ko na baka dama ka kashe shi, Za a je a yaɗa mana sharri, a je a yi ta cewa ai muna kashe junanmu. Ka rabu da shi, na fahimci shi, na gane shi. Annabi mai haƙuri sallallahu alaihi wa sallam. وكانت الأنصار أكثر من المهاجرين حين قدموا المدينة. Su mutanen Madina sun fi mutanen Makka yawa a lokacin da mutanen Makka suka shigo Madina, tunda su ai garin su ne. Thumma innal muhajirina kathuru ba'd, amma daga baya su ma al-muhajirin sai suka ƙara yawa, suka hayayyafa. Qala Sufyan, Sufyan ya ce fa hafiztuhu, na haddace wannan hadisi na kiyaye daga Amr ibn Dinar. Qala Amr sami'tu Jabir kunna ma annabi. Amr ya ce na ji Jabir yana cewa muna tare da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To kun ga wannan riwaya da Imam Bukhari ya kawo mana, ai ya daɗa haskaka mana yaya haƙiƙanin abin ya faru ko? To bari mu ji. Humul ladina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu. Walillahi khaza'inu samawati wal ard walakinna al munafiqina la yafqahun. Yanfaddu yatafarraqu. Waɗannan mutane munafukai ɗin nan Allah ya ci gaba da tona asirinsu a wannan sura. Yace su ne waɗanda suke cewa kar ku yadda ku ciyar, kar ku yadda ku taimaka wanda suke kusa da manzon Allah, su ne fuqara'ul muhajirin, talakawan nan da suka yi hijira daga Makka zuwa Madina, kar ku ba su hatta yanfadu hatta yatafarraqu, sai sun watse, kar ku ba su, yunwa ta sa su watse su rabu da Muhammadu. Munafiki ne yake faɗan kar a taimaki sahabi wanda ya taho daga Makka ya zo Madina, a rabu da shi sai sun watsa sun gudu sun bar Annabi Muhammad saboda yunwa. Ya billah. Allah ya maida musu martani ya ce walillahi khaza'inus samawati wal ard, taskokin dukiya na sammai, taskokin dukiya na ƙasai gaba ɗaya, taskar makullan inda Allah ne. Waɗannan bayan Allah kuma bayan Allah ne. Walakin al-munafiqina la yafqahun, sai dai su munafikai ba su da fahimta. قال حدثنا إسماعيل بن عبد الله قال حدثني إسماعيل بن إبراهيم بن عقبة عن موسى بن عقبة قال حدثني عبد الله بن الفضل أنه سمع أنس بن مالك يقول حزنت على من أصيب بالحرة، يجي فكتب إلى زيد بن أرقم وبلغه شدة حزني، يذكر أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول اللهم اغفر للأنصار ولأبناء الأنصار. وشك ابن الفضل في أبناء أبناء الأنصار، فسأل أنسا بعض من كان عنده فقال هو الذي يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا الذي أوحى الله له بإذنه. Ya kawo hadisin Ismail ibn Abdullah al-Uwaisi. Shi wannan Ismail ibn Abdullah al-Uwaisi ɗan gidan ‘yar uwar Imam Malik ne, kuma malamin Imam Bukhari ne. Ismail ibn Abdullah al-Uwaisi ɗan gidan ‘yar uwar Imam Malik, kuma shi malamin Bukhari ne. Sai kuma Ismail ibn Ibrahim ibn Uqba daga Musa bin Uqba, shi kuma na al-Imam ne fil Maghazi, kuma malami ne. قال حدثني Abdullahi bin al-Fadl. Abdullahi bin al-Fadl shine Fadl bin Abbas. Abbas yana da da Fadl ai. To akwai shi kuma Fadl ɗin yana da da Abdullahi ibn Fadl ibn al-Abbas ibn Rabi'ata ibn al-Harith ibn Abd al-Muttalib al-Hashimi al-Madani. Kun san shi. Yace ya ji Anas ɗan Malik yana cewa na yi baƙin ciki ƙwarai, shine hazintu. Innama ashku bassi wa huzni ila Allah wa a'lamu min Allah ma la ta'lamun. Ala man usiba bil harrati. Na yi baƙin ciki dangane da mutanen da aka kashe. Usiba ko usibu bil qatl kenan. Lokacin da aka je al-harra, yaƙi kenan, yaƙin al-harra wanda aka yi a shekara ta 63. Abin da ya faru a yaƙin al-harra shine, ko da za ku ji a karatu ana cewa waqatul harra, shine mutanen Madina ne wataran suka ce sun cire hannunsu daga mubaya'a daga Yazid bin Muawiya. Ina bayani akan waqatul harra. Mutanen Madina suka ce sun cire hannunsu, sun daina yi wa shugabansu mubaya'a a Madina. Shugaban shine Yazid bin Muawiya. Suka ce ba za mu bi ka ba. To duk lokacin da wata jiha ko wasu al'umma suka haɗa kai suka fita daga tsarin shugabanci, suka ce su ba za su yi wa wani biyayya ba, kuma shi ne shugabansu, to kun ga an taro yaƙi. Saboda in dai suka ce ba za su bi ka ba, to kenan za su shirya su yaƙe ka, in ka ba da umarni ba za su bi ba. Wallahi malam, wato faɗa da musulunci bai da daɗi malam. Yazidu ya shirya sojojin yaƙi, ya ce ku je gaba ɗaya Madina ku ta kashe su. Istabahul Madina. Tunda suka ce ba za su yi min da'a ba, kakkashe su. Shi ne hukuncin wanda ya ƙi yi mubaya'a, ya ce zai faɗa da shugabansa. Wallahi abin tausayi a karan kallawa, a waƙatul harra an kashe mutanen Madina da yawa. Malaman magazi da tarihi suke cewa kutila adadun kasirun min al-ansar. An kashe mutane adadi mai yawa cikin mutanen Madina. To kun ga wannan faɗa ne tsakanin musulmi da musulmi. Aka yi ta zubar da jini. Arna suna kallo kawai. Da yawa wasu a nan suka yi shahada. To a lokacin shi Anas ɗan Malik baya Madina, yana Basra. Yana Basra a Iraki kenan. Labari ya zo ya ce kai ka ji abin da Yazid bin Muawiya yi? Ya tura an ta kashe mutane a Madina fa. Anas ce me ya faru? Wai mutanen Madina ne suka ce su ba za su bi Yazid bin Muawiya ba. Ya ce ku tunda ba za su bi shi ba sai ya kashe su. Anas ya ce Madina garin Annabi. Madina sahabban da suka tarbi bakuncin Annabi, Anas ya ce waɗannan manyan mutane yanzu Yazidu ya tura aka kashe su. Shine Anas ya ce ya rubuta takarda zuwa ga Zaid bin Arqam. Ya masa wasiƙa yana gaya masa cewa ina cike da baƙin ciki dangane da abin da aka yi a Madina.
Ban ji daɗi ba, in ji wa? In ji Anas. Anas ce ni fa na ji annabi yana faɗa dangane da mutanen Madina, in ji Anas. Kun san Anas mai hadisi ne. Yace ni da na ji annabi yana faɗa, Allahumma ighfir lil ansari wa li abna'i al ansar. Annabi ne ya daga hannu ya ce ya Allah ka yafe wa mutanen Madina da 'ya'yan mutanen Madina. Yanzu Yazid bin Muawiya ya turo da sojoji ya ta kashe mutane. Mutanen da annabi ya musu addu'a ya ce a yafe musu. Hadisi ya inganta sahihi. Wanda Allah ya ce kin mutanen Madina alama ne na munafurci. Duk wanda ya ji bayan san mutanen Madina to munafiki ne. Mutanen da annabi ya rasu a cikin su, mutanen da lokacin da mutanen Makka suka kori manzon Allah su suka karɓi bakuncin annabi. Wata rana aka zo yaƙi, annabi ya yi rabo, ya babba wa mutanen Makka, ya ba su, ya ba su, ya ba su, ya ce ku tafi. Mutanen Madina suka nuna damuwa, suka ce mu ba mu da yawa. Annabi ya ce ai ya ku zo. Ya ce ku duba wannan abun, abun duniya ne. Na ɗauka na ba wa mutanen Makka su za su tafi da abun duniya. Ni kuma mai rabon gaba ɗaya fa ina tare da ku, tare za mu koma Madina gaba ɗaya. Su fa ku lura fa abun duniya kuka ba suka tafi, ku kuma da ni ma za ku tafi gaba ɗaya. Anas ya nuna baƙin cikinsa da damuwarsa. Zaidu ibn Arqam. Mala haka mutanen suka mutu aka je aka binne su. To ya za a yi mai mulki? To shi yasa jama'a duk wani rikici na addini, duk gwamnati da ta san me take yi, duk shugaban da yake da masu bayan shawara na ƙwarai, duk wani abu na harkar addini inda ya shafi tsakanin musulmi da musulmi is very sensitive, critical issue, abu ne babba. In aka kuskura aka buɗe ƙofar faɗa tsakanin musulmi da musulmi, to babu wata gwamnatin da take da ƙarfin da ta isa ta hana, saboda kowa zai yaƙi akan aƙida ne. Wannan saƙo ne mai muhimmanci. Shi yasa yana da kyau gwamnati ta zama tana da malamai na kusa da ita masu gaya mata gaskiya, ba masu ƙungiyanci ba, ba masu ra'ayin fitina ba. Duk malamin da zai zuga gwamnati ta ɗauki mataki akan wani abu da zai iya jawo tashin hankali da zubar da jini, to nan ba malamin ƙwarai ba ne. Kuma duk rikici, duk fitina da kuke gani, farkonta ne kuke tsammanin kaza, amma ba a san ƙarshen ta ba. Da haka muna kira ga gwamnatin Kano ta yi taka tsantsan. Mai girma gwamnan Kano, a bi a hankali, a yi taka tsantsan da abubuwan da suke faruwa yau a garin nan. Ƙoƙarin gwara kai da faɗa tsakanin musulmi da musulmi. In kuna duba abin da ke faruwa a social media, ana ta faɗa sai mun kashe wani, wannan masu ce wallahi sai mun kashe su wani. Kwanan nan aka zo aka ƙone masallaci, aka ƙone gidan liman, aka ƙone abin hawan liman ɗin, aka ƙone makarantar islamiyya ta wasu mutane.
Suna yanzu ba su da inda za su yi sallah, ba su da inda islamiyyar da za su kai yayan su yi karatu, limamin su yana gudun hijira. Kuma an san suwa suke wannan abu. Kaga barin wannan abubuwan suna faruwa, wancan ya ƙone wancan, wancan ya wannan, wancan ya buɗe baki ya yi kaza, to wannan buɗe ƙofa ne ta fitina. Kuna jin duk abubuwan da mutane suke faɗa na maganganu na fitina. Gwamnati ta ƙoƙari ta kwantar da hankali, ta hikima. Ku 'yan siyasa ne, ku lallaɓa ku gama lafiya, shi ya fi muku alheri. Ku lallaɓa, shawara da muke bayarwa, ku lallaɓa ku gama alheri. Ku nutsu. Kuma shi shugaba, shugaban kowa ne. Kar ku yadda ku shigar da wani sentiment, saboda idan fitina ta ɓalle, Allah kiyaye, farkonta ne ba a san ƙarshenta ba. Zo a waye gari, gari ya gagari kowa ma zama. Kuma yanzu jihar Kano tana kan tsini, an yi an yi a watsa ta, a baje ta, a haɗa faɗa, Allah ya kare. Ana ta karatun Ƙur'ani, ana addu'a, ana ta ta'addanci a sauran jihohi, Allah ya daɗa kare mu. Jiha ce da ake ta so a yi ta rikici, ko rikici da ake tsakanin wancan basarake wancan basarake bai ishe ku aya ba. Wani saƙo ne ba ake dasa muku ba ku fahimta ba. Duk Najeriya babu jihar da take da sarki biyu ba sai mu. Yanzu har yanzu shugabanni ba su faɗaka ba da irin wutar da ake ta huro mana ta ƙasa. Wannan bai ishe mu ba, sannan mu zo mu daɗa gayyato wani rikici na addini. Akwai haɗari. Haka muna kira ga jami'an tsaro, muna kira ga 'yan siyasa da gwamnati gaba ɗayanta da malaman addini, ku ji tsoron Allah, kwantar da hankalin mutane, kada ku yi abin da zai kawo fitina da tashin hankali. Yanzu wannan fa sahabbai ne fa da tabi'ai, gashi nan cikin Sahih Bukhari. Gani malam, akwai waɗanda su kawai suna zaune ne da jarkar fetur ɗinsu da ashanarsu, ba sa can ɓangaren, ba sa can ɓangaren, ma'aikata ne na wasu. Ana farawa sai su bunka kawai, su aikin su kenan. Ana ta biyan su kuɗi, ana ta shirye-shirye yaya ake so wannan ɗan zaman lafiyar da ake cikin Kano, kwanciyar hankalin nan da ake ciki a jihar nan, ya za su yi su bunka mata wuta, ita ma garin shi ma ya zama ya lalace, shi kenan an kashe arewa. Sai kun nutsu wallahi, wallahi sai kun nutsu. Ku tsare gaskiya, a daina bari a shararan mutane. Wai kawai wai yanzu a garin nan kurin mutumin ɗan ƙwaya ma ko ɗan yawo a titi, wai shine wai zai ɗauki wai kwali da takarda ya je ɗaga yana zanga-zanga, wai malam wani wai ya zagi annabi, kuma a saurare shi. Yanzu daman gane wane ya zagi annabi, jahilin titi shine yake iya nuna cewa wane ya zagi annabi. Shikenan yanzu duk wanda ya ga dama yana so wani sharri ko ya haɗa fitina, sai a liƙa ma a ce ka zagi annabi, a ta zagi ka. Ta wannan ƙofar za su shigo. Ku je ku yaɗa wane ya zagi annabi, ya yi kaza, a je a tsare shi a kashe shi, mabiyansa su ma su ta kashe mutane, su ma waɗancan su ce za su rama, ku rikita mana gari. Ai duk da awa da ta shafi annabi ana yi ba ƙaramin takatsantsan ake da ita ba. Ku bar wa malamai, ba jahilai suke hukunci ba. Kai wace ka ce wani ya zagi annabi? Waye ce ka faɗa? A ina ka gane ya zagi annabi? Yaushe kai ilimi da ka gane ma abu kaza zagi annabi ne?
Ila rasul, da sun mai da zancen zuwa ga annabi, ga masu ilimi, da masu ilimi ne za su gane. Sai a ba wa malamai a ce ga abin da aka ce, ga abin da aka ce, ku duba a littafi akwai shi ko babu. Sannan irin wannan abin in wani ya faɗe shi za a ce zagi ne, ko wani dabba, wani jahili gurin da ya yanke magana ya ce kaza kawai shi kenan sai aiki da ita. Sannan wanda ya faɗi magana nan yana nan a raye bai mutu ba, a kira shi a tambaye shi ba, kai me kake nufi?
Shi ne ba
Ga masu zagin annabi kuna gani, ga masu zagin Allah kuna gani. Haka kurin ka yi magana wai dole sai an liƙa maka, sai an ce wai haka kake nufi.
shi ne kawai.
Wanda ya yi maganar fa yana nan ba baya nan ba. A ba shi dama mana ko a rediyo ko wani abu a sashi malamai su zo zauna, me kake nufi malam wani? Karanta hadisi, yi sharhi, yi bayani. Ya yi bayanin abin da yake nufi, hada wasalam. Idan a ciki an fahimci ya zagi annabi sai ya mai hukunci. Amma su za su fahimta masu ilimi. Abu ne mai sauƙi za ku zo ku kawo rikici a cikinsa. Da haka mun ba gwamnati shawara cewa maganar cewa wani ya zagi annabi, wani ya zagi kaza ya kaza. Idan an tashi da akwai malamai a Kano, akwai shari'a commission, akwai shura, akwai ulama council of ulama, akwai a tattara duk wanda yake da korafi na wani ya ci mutuncin addini ko ya zama, ya rubuta da dalili da komai ya kai musu, su kuma su karanta su duba, su kira wanda ake faɗa, su kira su zauna a tattauna, kai me kake nufi? Mu zaman lafiya muke nema ba fitina ba. Kuma ya kamata mutane ku gane, billahi azim ba wani dan bid'an da ya isa wai shi ne zai yi mana bayani ya ake son annabi ko wani abu, bai isa ba. Babu shi wallahi.
Bai san shi ba balle ma.
Wallahi ba wanda shi zai laƙana mana ya ce wai sai abin da yake so ne in an faɗa shi ne son annabi. In an faɗi wani abin da baya so sai ce an zagi annabi. Kuma mu daman sanannen abu ne ai. Rikici tsakanin 'yan bid'a da 'yan Ahlus sunna kullum zagin da suke mana ba ma son annabi. Wannan shekaru barkace kafin a haife ka haifuwa ne. Babban zagin da 'yan bid'a suke wa Ahlus sunna a ƙasar nan ba sa son annabi. Kullum haka sai akwai rashin mutuncin da ya wuce mutum ya nuna kai ce ba ka son annabi. Kuma abu mamaki Ahlus sunna suka fi kowa karantar da hadisin annabi. Yanzu wannan ba ga Sahih Bukhari ba ne ba. Malamin bid'a guda nawa ne yake koyar da Sahih Bukhari? Wani ba hadisan manzon Allah ba ne? Shekaran mu wajen kusan 20 muna karanta muna shari'a kullum muna bayani. Sau nawa muke cewa sallallahu alaihi wasallam? Duk inda ka je masallatan sunna hadisi ake karanta. Mu muke koyar da Bulugul Marami hadisan annabi, Riyadus Salihin hadisan annabi, Sahih Muslim hadisan annabi, Sahih Bukhari hadisan annabi, Abu Dawud mu ne muke koyarwa, Sunan Tirmidhi mu muke koyarwa, Musnad Ahmad mu muke koyarwa. Kullum masallatan mu muna ta sallallahu alaihi wasallam muna karanta da mutane san annabi. Ko sai a zo a juya zance.
Ba adalci.
Ba daidai ba ne. To abin da muke so mu ce, fitina ce wasu suke so su tada ita. Fitina ce wasu suke so su tada ita. Kuma suna da wata manufa ne. An daure wani yana can a daure ya sha sarƙa, shi fa fitowa ya a fili har littattafai ya zo da su zai kare da'awar da ya dinda zagin annabi. Shi fa zuwa ya da littattafan sai ya taho zai kare wani abu. Aka ce ya nuna ya gagara nuna.
Wasu ce
Aka shaida wa duniya ya gagara aka daure shi. To wasu na so za a cire shi. To bari su nema masa abokin tafiya. Ya sai an samu wani Ahlus sunna shi ma sai an daure shi. In ba a daure shi ba to a sake wancan. In za ku sake shi ku je ku sake shi, sai kuma ku je ku ta fama da ku da mutane abin da zai biyo baya. Ba sai kun cuci wani bayan, ba sai an liƙa wani malamin Ahlus sunna an masa sharri ba. Ba wannan buƙata. Saboda haka muna kira masu mulki su shiga taitayinsu, su yi taka tsantsan. Duk abin da zai kawo tashin hankali wallahi ku goyi bayan shi. Kuma muna kira su ma ga malamai su yi tsoron Allah. Ku duba jinin mutane, ku duba kwanciyar hankalin gari shi ya fi komai. Ba ra'ayin wasu ba. A ga mutum da rawaninsa da komai yanzu yana ta faɗin maganganu na tsinuwa da la'anta. Duk waɗanda kuke tsinewa kuke la'anta ba su ma suna da bakin tsinewa da la'anta. Kuma duk wanda kuke faɗa kuke cewa kaza su ma suna da mabiyansu. Kar ku ɗauka Su da mutane suna da wa mafarki ne ma ku ce Ahlus sunna ba su da mabiya. Mafarki ne wallahi.
Ba gajeren lamari
Da ku kowa na da jama'arsa. Me ake buƙata? A zauna lafiya. Kowa ya je addininsa, ya yi bayani, kai ya zagi wani, kai ya ci mutuncin wani. A yi sharhi, a bar wa mutane hukunci. Ba gashi muna gani yadda mutane suke ba, ba suna ganewa ba. Mutane suna fahimta ne.
shi ne
Amma babu wani ɗan bid'a da zai zo ya lakana mana, ya hana mu karanta hadisin annabi, ya hana mu bayani.
zai yi ba.
Bai isa ba. Kawai da kayi magana a yi maka sharri a ce kaza ne. Mun ce a kawo ilimi, a faɗa da ilimi, a yi bayani a ilmance, ilimi ya bayyana. Amma ba jahilin titi ba, ba ɗan zanga-zanga ba, ba ɗan bakan ɗan wane ne bakan Facebook ko WhatsApp ko wani abu ba. Wasu wawaye suna ta zagi, suna ta la'anta sa. Ba da yake wawa ne kai, baka da hankali, dama abin da kai yake nan ai. Ku bari masu ilimi su yi magana, su fitar da abun a ilmance. Zagi makaranta ake zuwa? A bakin titi mutum zai koyi zagi ai. To sai ka zagi wani ko zan kashe wani. Yanzu ne yana nan yana rubuta a shafinsa, in dai wani ya fito, mu da shi sai mun kashe shi. Ku kashe shi ku gani.
An mun dawo.
Kuma gwamnati ya kamata ta ɗau mataki a irin wani masu faɗin irin waɗannan maganganu, shi ne zaman lafiya. Ba wani wanda ya isa a Najeriya ya fito ya kira sunan wani ya ce wai wai in ya gan shi zai kashe shi. To wannan shi ne fitinar
Farko wato.
da fatan masu mulki za su fahimta za kuma su gane. Da haka duk rikici na addini, duk rikici na addini, duk rikici na addini, kar ku bari ya faru. Muna kira ga masu mulki, ku yayyafa masa ruwa, ku lallaɓa, ku gama mulkin ku na siyasa, ku yan shekarun ku, ku yi gaba kamar yadda wani ya yi gama ya tafi. Ala wassalam. Amma duk gwamnatin da ta shiga cikin harkar addini, duk mutum cikin rikicin addini, to ta yanka wa kanta tikiti na rashin zaman lafiya ne. Amma fa shawara muke ba, kuma mun gaya musu mu da su wallahi. Ba masu ilimi su je su ta fama, su ta bugawa, a ja aya, a ja hadisi, a kawo wannan nasin, ai can su karata, sai su yi mutanen gari bayani, jama'a ga abin da ilimi ya tabbatar, duniya kuma tana jin ilimi ta sani. Allah ya mana afuwa.
Saka.
Da haka ya nuna Anas ya nuna baƙin ciki da aka kashe mutane. Shi za a kashe musulmi. Ya ce Allah ka gafarta wa mutanen Madina da 'ya'yan mutanen Madina. Anas shi na ji annabi ya faɗa, yaya za a kashe mutanen Madina? Mai riwaya ya ce shakka Ibn Fadl fi abna'i abna'i al-ansar. Ko a riwayar annabi ya ce Allah ka gafarta wa 'yan Madina da 'ya'yan mutanen Madina da 'ya'yan 'ya'yan mutanen Madina. Shin akwai wannan jikoki kenan? To wannan akwai shakka ne na mai riwaya, ko akwai hakan ko babu haka. Sa'ala Anas ba'd man kana indahu. Anas ya tambayi waɗanda suke kusa da shi akan wannan magana. Faqala huwa alladhi yaqulu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, hada alladhi awfa Allah bi iznihi kenan. Shi wanda Allah tabaraka ta'ala ya ci ya gaskata shi. Awfa Allah ana nufin wato ya gaskata shi, ai saddaqahu ko saddaqa lahu, kamar da Imam Kirmani ya yi bayani, Allah ya masa rahama. Da hadisin yana nuna mana muhimmancin kare jinin musulmi da kuma zaunar da mutane lafiya, da kuma Allah wadare da abin da Anas ya yi dangane da abin da Yazid bin Muawiya ya yi na tura ta kashe mutanen Madina saboda sun saba masa a siyasa, sun ce ba sa tare da shi.
Anas ne yake wancan shi
Ya rubuta wa Zaid bin Arqam, yake gaya, yake jajanta masa, yana cewa ka duba abin da aka yi wa musulmi. To abin da muka faɗa daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda muka yi na kuskure, Allah ya mana afuwa. Allah ya sa aljanna makomar mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.